الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 28 ko da tara ga watan Almuharram, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 8 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Qasas. Wannan shine zai zama majalisi na tara a cikin wannan sura. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 51. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke da bukatu na alkhairi, muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah ya yi mana baki ɗaya, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu, ya ba mu shekara mai albarka, ya ji kan magabatanmu, ya albarkaci rayuwarmu da ta 'ya'yanmu, ya mana kyakkyawan ƙarshe. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah ta'ala ya ce: wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Ci gaba ne da martani ga kafirai waɗanda suke inkarin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu da manzo domin kada su ce me yasa ba a saukar musu da manzo ba. Allah ya ce mun aiko musu da manzon Allah sallama saboda kada wata musiba ta zo ta same su sakamakon abin da hannayensu suka aikata na laifi, su dawo suna cewa don me ba a sau aiko musu da wani manzo ba? Ya Ubangijinmu, don me baka aiko mana da manzo ba domin mu bi ayoyinka mu kasance daga cikin masu imani? A yayin da Allah ya aiko manzon, gaskiya ta zo musu daga wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma sai suka dawo suna cewa don me ba a bawa manzon irin abin da aka bawa Annabi Musa ba?
Bayan kuma sun kafircewa abin da Allah ya bawa Annabi Musa, har suka ce da abin da Allah ya bawa Annabi Musa da abin da Allah ya bawa manzon Allah na Alkur'ani sihiri ne guda biyu da suka taimaki junansu, da haka suka ce kowanne mun kafirce masa. Allah ta'ala ya ce to ka maida musu martani, ka ce ku zo da wani littafi daga wajen Allah wanda ya fi attaura da wanda ya fi Alkur'ani da attaura zama shiriya. In kun zo da wannan littafin zan bi shi in kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce to idan har su amsa maka wannan ba, to ka sani kadai suna bin soye-soyen zukatansu ne, kuma babu wanda ya fi bacewa kamar wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da wani shiriya daga Allah ba, domin Allah baya shiryar da mutane azzalumai. To sai Allah ya ci gaba yana cewa waɗannan mutanen da suka kafirce wa manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya sadar musu da magana, ma'ana an aiko musu manzo bayan manzo. Wannan ana nufin Yahudawa. Su ma kuma kafiran Qurayshawa din Allah ya saukar musu da Alkur'ani, Alkur'anin da ya zo da bayani daki-daki. Alkur'ani ya zo da bayani daki-daki, filla-filla. Ai anzalna alqur'ana yattabi'u ba'dahu ba'da, mun saukar da Alkur'ani wanda sashin sa yake bi wa sashi. Wata aya ta sauka, wata ta biyo bayanta, wata sura ta sauka, wata ta biyo bayanta. Shine wassalna lahumul qawl. Wasu suka fassara da shine manzanni da suke bin junan su tatra, da zaran wani manzo ya wuce Allah zai aiko wani, wanda wannan ana nufin wannan to ana wassalna yana lahumul qawl, damirin yana koma zuwa ga dukkanin al'umma, Yahudawa da wanda suka gabata. Allah subhanahu wataala ya aiko masu manzo bayan manzo, littafi bayan littafi. Su kuma Qurayshawa wassalna lahumul qawl shine an saukar musu da Alqur'ani wanda yake sadar da magana, wata tana bin wata, wani bayanin yana bin wani, wani hukuncin yana bin wani hukuncin, domin me? Domin su wa'astu, domin su Larabawan su wa'astu, su ma Ahlul kitabi su wa'astu. Sai zama wannan kamar ana yanke hanzarin mushrikai ne da su da Ahlul kitabi gaba ɗayansu. Ana yanke hanzarin mushrikai, ma'ana ba su da wani hanzari, ba su da wata hujja da za su gabatar wa Allah da ta sa ba su yi imani ba, domin Allah ya sadar musu da bayani zance bayan zance, hukunci bayan hukunci, la'allahum yatadhakkarun, domin su yi tunani su wa'aztu game da abin da Allah ya saukar musu. Yace alladhina atainahumul kitaba, su ne waɗanda muka ba su littafi. Yace ya'ani atainahumut tawra wal injil, yana nufin muka ba su at-taura da injila, ana nufin Ahlul kitabi su ne waɗanda muka ba su littafi, at-taura da injila, min qablihi, ya'ani min qabli al-qur'an, yana nufin kafin saukar alqur'ani. Su ahlul kitabin da suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun san shi ne amma suka kafirce masa, Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda muka ba su littafi. A cikin littafin sun ga siffofin manzan Allah da alamomin annabtarsa duka ya bayyana, wanda wannan littafin da aka ba su, an ba su shine kafin saukar Alkur'ani. Kuma hum bihi yu'minun, su game da wannan littafin nasu suke yin imani, ma'ana suna yin imani da wannan littafin nasu, abin da ya zo a ciki sun yi imani da shi. Amma lokacin da manzon Allah ya bayyana suka ga waɗannan siffofin da ya zo a littafin su tare da shi, to saboda hasada sai suka kafirce. Amma wasu daga cikinsu sun yi imani. Shine Allah ya ce hum bihi yu'minun, su game da shi suna yin imani. Wa'incan sun kafirce wa abin da littafin ya zo da shi sakamakon ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba su bi littafin su ba. Amma waɗanda suka yi imani da abin da ya zo a cikin littafin su ne waɗanda suka bi manzan Allah cikin Ahlul kitabi, suka yi imani da manzan Allah. To kaga wannan su ne wanda suka yi imani da littafin su, irin su Abdullahi bin Salam, shine ya cika Abdullahi bin Salam wa Salman al-Farisi wa Najashi, kamar Abdullahi bin Salam da Salman al-Farisi da Najashi, wa'annan dukkanin su Ahlul kitabi ne wanda da suna kan wato littattafan da aka saukar musu wanda ya gabaci Alkur'ani, a Taura da Injila. Amma da manzon Allah ya zo sai suka yi imani da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisin Anas dan Malik yake cewa Abdullahi bin Salam ya ji labarin zuwan manzon Allah Madina, shi kuma yana can wata ƙasa. Sai ya zo wajen manzon Allah ya ce zan yi maka tambayoyi guda uku wanda ba wanda ya san amsar su sai annabi. Idan ka bani amsar su na tabbata kai annabi ne. Yace tambaya ta farko, menene alamomin tashin alkiyama?
Ko kuma menene farkon alama daga cikin alamomin tashin alkiyama? Sannan menene abincin yan aljanna? Sannan kuma menene yake janyowa ɗa ya yi kama da babansa, wani lokacin ya yi kama da mamarsa? Manzo Allah ya ce masa, ai Jibril ya bani labarin wannan tambayoyi naka yanzu nan. Sai ya ce wannan maƙiyinmu lokacin bai musulunta ba, yana nufin Jibril maƙiyinsu ne, saboda suna ƙiyayya da mala'ika Jibril. Sai Allah ya saukar da kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Sai manzo Allah ya bashi amsa cewa alama ta farko daga cikin alamomin alkiyama shine wuta da za ta fito daga gabascin duniya, wato ta kore mutane zuwa yammacin duniya. Wuta ce za ta fito akan mutane daga gabascin duniya zuwa yammacin duniya. Abincin 'yan aljanna kuwa ya ce shine wato hantar kifi, ƙarin hanta. Wato hanta zaka ga tana da wani ɗan ƙari a gefe, wani ɗan ƙaramin, kowace hanta zaka ga a gefenta akwai wani ɗan ƙari a jikin hanta, kuma ya fi ko ina daɗi a jikin hanta. Zaka ga akwai wani ɗan ƙari da ake mata daga gefe. To wannan ƙarin shine abincin 'yan aljanna. Yace kuma idan ruwan namiji ya rigayi na mace, shi yasa yake sa namiji yayi kama, ɗan yayi kama da babansa. Idan ruwan mace kuma ya gabaci na namiji, shi yake sa ɗan yayi kama da mamarsa. Da ya ji wannan amsar sai kalmar shahada, shi Abdullahi bin Salam. Ya ce to amma ni na san halin yan uwana Yahudawa, masharranta ne, maƙaryata ne. Idan suka san cewa na musulunta, to za su zo su yi maka ƙaryace-ƙaryace a kaina, su gaya maka maganganun banza a kaina. Amma yanzu ka aika musu su zo tun su san na musulunta ba, ka tambaye su wane ne ni, za su baka amsar ni wane ne. Manzo Allah ya sa aka kira su, ya ce wane ne Abdullahi bin Salam a cikin ku? Suka yabe shi, suka ce khairuna wa Ibnu khairina, ai wannan mafi alkhairin mu kenan, dan mafi alkhairin mu, sayyiduna wa Ibnu sayyidina, shugaban mu kenan, dan shugaban mu. Sai manzo Allah ya ce to ku bani labari yanzu idan nace muku ya musulunta me za ku ce? Suka ce Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi daga musulunta. Suna faɗar wannan sai Abdullahi bin Salam ya fito daga inda yake laɓe, sai ya kalmar shahada, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yana faɗar wannan sai suka ce sharruna wa Ibnu sharrina, ce mafi sharrin mu kenan, dan mafi sharrin mu. Suka zazzage shi, suka ci mutuncinsa. Sai ce wa manzo Allah to kaga abin da nake gudu. To kaga ta hanyar da shi ya biya musulunta. Salman al-Farisi, Imam Ahmad ya fitar da dogon hadisi game da musuluntarsa, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda ya ce shi Salmanu da kansa ya bashi labarin tarihinsa. Shi mutum ne ba Farisi, yana daga cikin mutanen Asbahan, wanda babansa shine sarkin wannan garin. Ya ce kuma ya fi son sa fiye da kowa, don haka ya kulle shi a cikin gida, ya hana shi fita, yadda ake kulle yarinya mace haka ya tsare shi a cikin gida, baya zuwa ko'ina. Sai da ya girma ya mayar da shi mai yi wa wutar da suke bauta, don su wuta suke bauta, ya mayar da shi mai yi wa wannan wutar hidima. Aikinsa shine kunna wannan wutar kar ya bari ta mutu. To ana cikin wannan, baban nashi dama ma'aikacin lambu ne. To wata rana sai aikin gini ya ɗauke masa hankali, sai cewa ɗan nashi yanzu ya je can lambun ya kuna masa da lambunsa, saboda bai da damar zuwa. Ran nan ne fitansa na farko, bai taɓa fita ba. Yanzu da ya fita sai ya bi ta gefen wata coci inda suke bautar su take ta nasara. Sai ya ji abin da suke karantawa, sai abin ya burge shi, sai ya shiga ciki, ya zauna tare da su har magariba, ana suna ibada tare da shi. Ana can ana ta neman shi, ba a san inda yake ba. Sai da ya dawo gida, baban ya tambaye shi, sai ce ai na biya ta wajen wata kanisa ne na samu suna ibada, gaskiya bautansu ta fita mu. Uban ya ce masa a'a, ba haka ba ne, addinin mu ne da iyaye da kakanni shine addinin wanda ya fi alkhairi. Shi dan ya ce ba haka, bai yarda ba, wannan addinin da ya gani ya fi namu alkhairi. To sai baban ya sa masa mari ya kulle shi, ɗarme masa kafafuwa. To sai ya aika musu sako cewa dama ya tambaye su addinin ina ne asalinsa, suka ce asalinsa yana Sham, cibiyarsa. Ya ce to idan mutanen Sham sun kawo ziyara, ku haɗa ni da su, ku bani labari in za su tafi don in bi su. Da mutanen Sham suka zo ziyara, lokacin da za su koma suka aiko mashi sako, sai ya kwance daga cikin marin, sai ya gudu, sai ya bi su, ya tafi Sham. Ya tafi can ya zauna ƙarƙashin wani limamin wata coci. Sai dai shi irin limaman nan ne 'yan ciwa-ciwa, Sai ce a kawo sadaka, amma baya bawa miskinai, sai dai ya ta ɓoyewa. Shi da yake tare da shi yana ganin abin da yake faruwa. Sai da ya cika tulu bakwai tsakanin zinari da azurfa, yana ɓoyewa. Bayan rasuwarsa, Salman al-Farisi ya tona asiri, ya ce wannan mutumin mayaudari ne, duk dukiyar da kuke bashi ba mutane yake ba, ba addini yake wa aiki ba, ɓoyewa kansa yake yi kawai. Ya ce in kuna so zan nuna muku inda yake ɓoyewa. Suka ce nuna mana. Ya nuna masu, aka ɗauko tulu bayan tulu har guda bakwai cike da zinari da azurfa. Lokacin ne suka ƙi masa sallah, suka tsire shi, suka bar shi nan, suka ƙi masa sallah, suka nemo wani suka sa shi ya limance su. To wannan nabiyun da aka nema mutumin kirki ne. Suka ci gaba da zama tare da Salman al-Farisi, suna bauta ƙarƙashin addinin Nasaranci. Lokacin da mutumin ya zo rasuwa, sai shi Salman ya gaya mishi, towa wa ya kamata in koma gurinsa irin ka mai kama da kai? Ya ce saboda ban taɓa ganin mutumin da yake sallah biyar wanda baya sallah biyar mafi kirki kamar wannan mutumin, mafi zama mutumin kirki da zuhudu da gudun duniya, ma'ana wanda ba musulmi ba, bai taɓa ganin mutumin kirki wanda ba musulmi ba kamar wannan mutumin. Ya ce to mu irin mu baya da yawa, amma ka je guri kaza akwai wani, za ka samu abin da kake da buƙata a wajensa. Da wannan mutumin ya rasu, ya koma wajen wancan, shi ma da zai rasu ya tambaye shi, shi ma ya tura shi wajen wani, shi ma ya ci gaba da rayuwa a wajensa. Na ukun da zai rasu ya ce to yanzu wajen wa zan koma? Shi ne ya ce to yanzu dai lokacin bayyanar wani annabi ya yi, zai bayyana ne a yankin Larabawa, zai yi hijira ya dawo wani gari tsakankanin duwatsu da kuma gurin da yake akwai dabinai, ka je can, idan wannan annabi ya hijira ka yi imani da shi. Ya ce to da wasu Larabawa suka zo ziyara nan garin, yan kabilar Banu abin nan, Banu Kilab ko Banu Kal, ya ce sai ya roƙe su cewa su tafi tare da shi can yankin Larabawa, zai ba su shanunsa da awakinsa. Ya ɗan yi kiwo, yana da 'yan saniyarsa da 'yan awakinsa. Ya ba su wannan shanun da awakin, suka tafi da shi da niyyar su kai shi ina? Su kai shi Madina. A hanya sai suka sayar da shi, suka yaudare shi, suka sayar da shi a matsayin bawa. Ya ci gaba da bauta a hannun wannan mutumin. Shi ma wannan mutumin ya saida shi a hannun wani mutumin Madina, ɗan ƙabila Banu Quraiza. To a lokacin dalilin zuwansa Madina kenan. Yana zuwa Madina sai ya gane shine gurin da aka sifata masa. Haka ya ci gaba da jira har lokacin da manzon Allah ya yi hijira, ya samu labari, sannan ya je imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Najashi, lokacin da musulmi suka yi hijira suka je Habasha, shi ma a lokacin ya musulunta, bayan ya tambaye su game da Annabi Isa, sun ba shi labari kamar yadda Alkur'ani ya zo da kisar Annabi Isa. A lokacin Najashi ya musulunta, amma sai ɓoye musuluncinsa, don idan mutanensa sun sani wataƙila za su iya hallaka shi. Sai ya ɓoye musuluncinsa. Sai da lokacin da Allah ya masa rasuwa, sai manzon Allah ya zo ya gaya wa sahabbai, ya ce yau wani mutumin kirki ya rasu, ku fita mu je mu yi masa sallah. Suka fita suka je suka yi masa sallah. Annabi ya masa kabbara guda huɗu, irin yadda ake yi wa sallar gawa, wadda ake kira salatul ghaib, yi wa mutum sallah idan baya nan a gaban ku. Da wannan aka samu halaccin salatul ghaib. Hadisin Bukhari ya fitar da shi. Hadisin Abi Huraira yake cewa manzo Allah yake cewa matal yawma rajulun salihun, yau wani mutumin kirki ya mutu, faqumu fasallu ala akhikum Asmaha, ku tashi ku yi wa dan uwanku sallah. Annabi ya kira shi dan uwansu, ya kira Najashi dan uwansu. To kaga Abdullahi bin Salam da malai ya ambata a nan, Salmanul Farisi, Najashi, duka sun kasance wato asalinsu a abin nan ba Larabawa ba ne. Shi Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, Najashi bakin mutum ne dan Habasha, shi kuma Salmanul Farisi mutumin Farisa ne, ba Majusi ne, ya dawo addinin Kiristanci, daga baya kuma ya komo addinin Musulunci. To kaga wa'annan sun yi imani da wa? Sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da Alkur'ani. Su ne wanda Allah ya ba su littafi kafin Alkur'ani, hum yu'minuna bihi, su suna yin imani da Alkur'ani. Wannan kamar ana aibatawa Larabawa ne, mutanen jahiliya, game da kafircinsu da suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga ahlul kitabi sun yi imani da manzon Allah. Imani da ahlul kitabin nan suka yi da manzon Allah dalili ne da yake nuna gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne masana littafi, su ne Allah ya ba wa littafi kafin ku, Allah ya ba su littattafai, ya ba su littafi kafin ku.
Da ka ashe su sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin gaskiya ne, saboda sun ga alamominsa da sifofinsa a cikin littattafansa. Da haka manzon Allah yana zuwa da Alkur'ani sai suka yi imani da shi. Ashe ku da kuke Larabawa, wanda ku kuka fi su wato zama tare da manzon Allah, ku ne ƴan uwansa, ku ne danginsa, ku ne kabilarsa, ku kuka fi cancanta ku fara yin imani da shi, ba su ba. Amma kuka yi sake har suka yi imani da shi. Gashi su sun yi imani da shi. Imanin da suka yi da shi alama ce da take nuna gaskiyar manzancinsa. Kamar ana cewa, to ku mai kuke jira? Abin kunya ne gare ku da kuka ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wa'annan ahlul kitabin da suka yi imani da manzon Allah, wa iza tutla alaihim qalu amanna bihi, wa iza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, qalu, sai su ce amanna bihi, ce mun yi imani da shi, ai saddaqna bima fihi, mun gaskata game da abin da yake cikin sa shi alqur'ani. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle shi gaskiya ne daga Ubangijinmu. Abin da suke faɗa kenan. Idan ana karanta musu alqur'ani sukan gaskata wannan alqur'ani, su ce kuma shi alqur'anin gaskiya ne daga Ubangijinmu yake. Ai alhaqqul munazzilu min inda rabbina, shi gaskiya ne, gaskiyan nan da ta sauko daga wajen Ubangijinmu. Suka yi ta'abiri da rububiyya maimakon uluhiyya, dan babi babi ne, muqamin muqami ne na rububiyya. Innahu alhaqqu min rabbina, ya ce lalle shi gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu, mai tarbiyyantar mu, mai kulawa da sha'aninmu. Shi yasa ya saukar mana da wannan littafin domin rayuwar mu ta inganta. Inna kunna min qablihi muslimin, kuma lalle mu mun kasance kafin shi wannan littafi na alqur'ani muslimina, mu musulmi ne masu mika wuya, ay muwahhidina mukhlisina munqadina lillah. Kafin zuwa wannan alqur'anin mu masu kadaita Allah ne, masu tsarkake Allah da bauta, masu miƙa jayuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan ba wai alfahari suke yi da wa'annan kalmomin ba. Abinda suke nufi da su, suna yabawa Allah ne, suna yaban Allah ne game da halin da suka samu kansu a ciki a halayen guda biyu. Halin da suka samu kansu a ciki kafin zuwan alkur'ani na yin imani da littattafansu, da kuma halin da suka samu kansu a ciki bayan saukar alkur'ani. Suna yabawa Allah akan wannan halin da ya dora su akai. Sannan kuma wannan yana nuna halaccin mutum ya ambaci wani abu na alkhairi da ya shafe shi ko ya yabi kansa da wani abin yabo idan akwai maslahar yin haka. Ya zama ba ya yi hakan ba ne saboda alfahari, kuma ya zama ya yi hakan saboda wata maslaha, babu laifi. Haka suka ce inna kunna min qablihi muslimin, mu mun kasance kafin saukar wannan alkur'anin mu masu mika wuya ne. Allah ya ce ula'ika, to kaga wa'incan, ai almuttasifuna bi hazihi sifa, masu sifatuwa da waccan sifa, wa'incan masu sifatuwa da wannan sifa, yu'tuna ajrahum marratayn, za a ba su ladan su marratayn, karo biyu, za a ba su ladan su sau biyu, ay yu'tuna sawabahum mudha'afa, za a ba su sakamakon su linki biyu. Wannan shi ke nuna kamalar adalcin Ubangiji subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala mai cikakken adalci ne, shi yasa ba za a tozarta ladan aikin su da suka yi ba kafin zuwan alkur'ani. Za a ba su ladan aikin da suka yi, sannan kuma a ba su ladan aikin da suka yi bayan saukar alkur'ani. Za a linka musu ladan su linki biyu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, ai bima sabaru ala ittiba'il haqqi, saboda haƙurin da suka yi akan bin gaskiya, wa alal adha alladhi tahammaluhu min al-kuffar, da kuma haƙurin da suka yi akan cutar wanda suka jurewa, cutar wanda ta same su daga kafirai, wanda suka jure suka yi haƙuri akan ta. Wanda shi yake nuna maka muhimmancin haƙuri a wajen bin Allah. Ya ishi haƙuri abin yabo ya zama an rattaba samun sakamako a kansa. Sun samu wannan sakamakon ne linki biyu saboda haƙuri da suka yi. Haƙurin da suka yi shi ya zama sababi na samun wannan lada karo biyu. Shi sa idan aka ce haƙuri shine mutum ya yi haƙuri wajen bin Allah, shine martaba mafi girma ta haƙuri. Mutum ya yi haƙuri wajen bin Allah. Allah ya ce ka yi sallah ka haƙura ka yi, yi azumi ka haƙura ka yi, yi zakka ka haƙura ka yi, yi aikin haji ka haƙura ka je ka yi aikin haji, yi biyayya ga iyaye ka haƙura ka yi, ka girmama manya ka haƙura ka yi, duk sauran abubuwan da Allah ya umarni mutum ya haƙura ya aikata.
To wannan shine haƙuri mafi girma. Daga nan sai wanda yake bin sa, haƙuri wajen barin saban Allah. Mutum ya yi haƙuri wajen barin saban Allah. Allah ya hana kaza, mutum ya haƙura ya bari. Allah ya hana shirka, mutum ya haƙura. Allah ya hana bid'a, duk abin da kake samu ƙarƙashin wannan bid'ar ka haƙura ka barta. Allah ya hana saban Allah, duk wani abin da kake samu ƙarƙashin wannan saban ka haƙura ka bar shi tunda Allah ya hana. Mutum ya haƙurtar da zuciyarsa domin ya samu sakamako mafi girma irin wanda wa'innan suka samu. Mutum ba zai samu wannan sakamakon ba sai ya yi haƙuri da abubuwa da Allah ya haramta. Allah ya haramta zina, ka haƙura. Ya haramta shan giya da shaye-shaye, mutum ya haƙura. Allah ya haramta caca, mutum ya haƙura. Allah ya haramta cin riba, mutum ya haƙura. Allah ya hana cin hanci, mutum ya haƙura. Allah ya hana ƙarya, ya hana giba, ya hana annamimanci da sauran abubuwa marasa kyau sanannu ne wanda Allah ya hana. Duk mutum ya haƙurtar da ransa ya daina yin wa'annan abubuwa, to zai samu sakamako mai tarin yawa akan wannan haƙuri. Sannan sai haƙuri akan aqdarullahi al-mu'lima, abubuwa da Allah ya kaddara maka wanda suke masu raɗaɗi. Wata musiba ta same ka, a yi maka mutuwa ko a yi maka asaran dukiya, mutum ya asaran dukiya ko asaran rayuka ko wasu wani abu na jarrabawar rashin lafiya ya samu mutum ko abin da ya kama da haka. Mutum ya jure ya yi haƙuri, ba zai je yi wani abu da ya saba wa Allah ba, ba zai je wajen boka ba, ba zai je yi tsafi ba, ba zai je yi kaza ba. Zai yi haƙuri da rayuwar da Allah ya ajiye shi. Allah ya yi mutum da talauci, haka Allah ya so ya gan shi ya bar shi talaka, to sai ya yi haƙuri ya bi hanyoyin da shari'a ta yadda da su wajen neman abin da zai ci. Kar ya je saboda talauci ya ce zai yi sata, ko saboda talauci ya ce zai yi fashi, ko saboda talauci ya ce zai je ta'addanci, ko saboda talauci ya ce zai je yi tsafi don ya samu kuɗi. Mutum ya yi haƙuri da waɗannan jarabobin, to wannan shine abin da ake cewa haƙuri. To wannan haƙurin shine suka yi, Allah ya ba su wannan sakamakon. Allah ya ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Ya tabbata a sahihi Muslim, kamar da mai tafsiri ya kawo, an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah ya ce salasatun yu'tawna ajrahum marratayn, wasu mutane guda uku za a ba su sakamakon su linki biyu. Rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa adraka an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa amana bihi wattaba'ahu wa saddaqahu falahu ajran. Mutumin da yake yana daga cikin Ahlul kitabi, yahudu ko nasara, amana bi nabiyhi, yayi imani da annabinsa, wa adraka annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amana bihi, sai ya imani da annabi, wattaba'ahu, ya bi shi, wa saddaqahu, ya gaskata manzon Allah, falahu ajrani, to wani yana da lada biyu, ladan bin annabinsa da kuma ladan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa abdun mamlukun adda haqqallahi azza wa jalla wa haqqa sayyidihi falahu ajran, da kuma bawa wanda yake abin mallaka ga ubangidansa, wanda ya bayar da haƙƙin Allah mai girma da buwaya, ya kuma bayar da haƙƙin ubangidansa, to shi ma yana da lada biyu, ladan biyayya ga Allah da kuma ladan biyayya ga ubangidansa. Wa rajulun kanat lahu amatan faghadhaha fa ahsana ghizaaha thumma addabaha fa ahsana adabaha thumma ataqaha wa tazawwajaha falahu ajran. Da mutumin da yake da baiwa ya ciyar da ita ciyarwa mai kyau, sannan ya ladabtar da ita, ya kyautata ladabtarwar nata, sannan ya yanta ta kuma ya aure ta, shi ma wani yana da lada guda biyu. To wannan sana daga cikin mutanen da Allah yake ba su lada linki biyu saboda haƙurin da suka yi suka aikata wa'annan ayyuka na alkhairi. Yace kuma wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna tunkuɗe mummunan aiki da suka yi da aiki mai kyau. Ay la yuqabiluna sayyi'a bimislihi, ba sa fuskantar mummunan aiki da irinsa. In an munana musu surama ba sa yin wannan. Walakin ya'funa wa yasfahun, sai dai yafewa suke yi in an musu kuskure, kawar da kai suke yi. Nan ana nufin idan mummunan aikin ya zo daga wajen wani. Mummunan aiki iri biyu ne, akwai wanda yake faruwa daga gare ka, kai ka aikata shi, akwai kuma wanda aikata maka shi ake yi. To idan wani ya aikata maka mummuna, ko ya cutar da kai, ko ya maka wani abu da bai dace ba, ko ya zalunce ka, to su wa'annan idan aka zalunce su ko aka cutar da su, to ba sa cewa sai sun mai da martani.
Sukan yi haƙuri su jure, sannan kuma wanda ya musu mummunan sai su sakanka masa da kyakkyawa. Wanda ita ce ɗabi'arsu, wanda wannan ɗabi'a ce da take da wahala akan rai, ba kowa yake iya yin wannan ba. Shi yasa Allah ya ce ma yulqaha illa alladhina sabaru ma yulqaha illa dhu haddin azim. Ba kowa yake samun wannan ɗabi'ar ba sai waɗanda suka yi haƙuri, suke da haƙuri. Ba kowa yake samun wannan ɗabi'ar ba sai mutumin da yake da rabo wanda yake mai girma, mutumin da Allah ya arzikta shi da rabo wanda yake mai girma. To wannan shi yake nuna maka cewa ɗabi'ar ɗabi'a ce mai haƙuri, ɗabi'ar saka mummuna da kyakkyawa. Idan aka munana maka, wanda ya munana maka ɗin nan, ka sakanka masa da kyakkyawa da mafi kyau. Sannan kuma wannan shine yake maganin mai hasada. Duk mutumin da yake mai hasada ne, idan kana mu'amalarsa da irin wannan mu'amalar, to kamar kana kunna masa wuta a cikin zuciya ne. Ya kulla maka, ya maka sharri, ya maka kage, ya maka gazafi, ya maka zagon ƙasa, ya maka zagon sama, kai kuma kana kyautata masa. To wannan ya fi bakaita masa rai, ya fi ƙuna masa rai fiye da komai. Amma da zai maka karama zai ji daɗi, in ya zage ka karama zai ji daɗi, dama yadda yake so kenan a ta haushi. Amma idan ya yi ka ƙyale, ka haƙura, bal ma ka sakanka masa da kyakkyawa, to wannan da wannan kake ruruta masa wannan wutar hasadan a zuciyarsa. Dan shi mai hasada baya daina ƙiyayyarsa har abada, matuƙar ba wannan abin da yake hasada ya ga ya gushe a tare da kai ba. To ba kowa yake samun wannan ɗabi'ar ba sai wanda suke da rabo mai girma. Sannan akwai mummunan aikin da mutum shi zai aikata shi da kansa, ba wani zai aikata a kansa ba, shi ne zai aikata mummunan aikin. To shi irin wannan aikin ana tunkuɗe shi ta hanyoyi guda biyu ne. Idan mutum ya aikata mummunan aiki, to yakan tunkuɗe shi da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ta hanyar ƙalubalantar aikin da kyakkyawan aiki. Idan ka zo da daddare misali, sai ka yi tunani mai kai a cikin yininka da ya wuce na abin da yake ba mai kyau ba. Sai ka tana watakila ka yi ƙarya, watakila ka ɗan yi da wani, watakila ka yi kaza. Sai ka tuna wasu abubuwa da mutum ya yi na laifi. To sai ya tashi sai ya yi ƙoƙarin yin wasu ayyukan alkhairi cikin daren nan, ko ya je yi sadaka, ko ya je yi nafilfili, ko ya wasu abubuwa na ibada, don wannan ibadar ta zamo a muƙabilin wancan laifin da ya aikata. An gane wannan? Domin laifin da ya aikata za a rubuta masa zunubi ne. Kaddara an rubuta masa zunubi 100, to sai ya zo ya yi sallah aka rubuta masa lada 100. To kaga wannan ladan 100n ya zama muƙabilin zunubi 100 da aka rubuta masa. Sai ya zamo ya tunkuɗe mummunan aiki, kamar da manzo Allah ya ce wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, ka bi mummuna da aiki mai kyau sai ya goge maka shi. Wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, ka bi mummunan aiki da aiki mai kyau sai ya goge maka shi. A duk lokacin da ka san ka aikata wani mummunan aiki, kar ma ka jira sai dare yayi, i sauri ka bi bayansa da aiki mai kyau, to sai ya goge maka shi. To akwai hanya ta biyu kuma da ake tunkuɗe mummunan aiki da aiki mai kyau, shine ta hanyar tuba, ta hanyar mutum ya tuba. Idan ka san kayi wa Allah laifi, to sai ka koma ga Allah ka tuba, ka yi istighfari. To wannan hanyar ta fi ta farkon muhimmanci, shine hanyar tuba. Domin kana iya yin aiki mai kyau din ya zama bai daidai da laifinka ba, ya zama bai goge maka shi ba. Kana iya yin aikin mai kyau amma ya zama yawan ladansa bai kai yawan zunubin da ka ɗauka ba. Amma idan mutum ya yi tuba, tuba mai kyau daga zunubinsa, to Allah zai yafe masa zunubin gaba ɗaya kuma ya bashi ladan wannan tuban, ya bashi ladan tuban. Da in tuba mutum ya, Allah yana bashi lada, ba kawai kankare zunubin kawai ake yi ba, ita kanta tuban tana da lada. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Sai Allah ya kankare masa miyagun ayyukansa sannan ya girmama ladansa. Idan mutum ya kyautata tuba, to Allah sai ya girmama ladansa kuma ya kankare masa miyagun ayyukansa. To wa'annan hanyoyin su ake bi wajen tunkuɗe mummunan aiki da aiki mai kyau. Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna tunkuɗe mummunan aiki da aiki mai kyau. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka arzuta su da shi na dukiya suna ciyarwa. Ay yunfiquna amwalahum fi ta'at, suna ciyar da dukiyoyinsu a cikin ayyukan da'a. Wa fi ma amara bihi al-islam, haka suna ciyar da dukiyoyinsu a cikin abin da musulunci yayi umarni da shi. Suna yin zakka ta wajibi, suna yin sadakoki na tadawu'i, suna yin kyauta, suna yin ihsani ga mabukata, duka suna yi da dukiyoyinsu.
Allah subhanahu wataala ya ce to wannan shi yasa Allah ya ba su wancan sakamakon. Bayan kuma Allah ya yabe su ta wajen aiki, wato aikata kyawawan ayyuka. Allah ya yabe su cewa mutane ne masu aikata kyawawan ayyuka, kuma sai ya yabe su cewa mutane ne masu nisantar miyagun ayyuka. Yace wa iza sami'u lagwa, kenan sun haɗa abubuwa guda biyu, suna aikata abubuwa mai kyau kuma suna gujewa munanan abubuwa. Wa iza sami'u lagwa, idan suka ji yasasshiyar magana, ai al-kalam al-qabih al-badhi, suka ji mummunar magana, magana irin take wadda take mara kyau, ko wani zagi ko cin mutunci ko wani abu ko magana ta ashariya, a'radu anhu, sai su kawar da kai daga gare shi. Ay lam yaltafitu ilayhi, ba sa waiwayan wannan yasasshiyar magana. Wa lam yukhalitu ahlahu, sannan ba sa cakuduwa da masu aikata wannan yasasshiyar, ba sa cakuduwa da su, sukan bijire musu da zukatansu da gangar jikinsu. Domin mutane a wajen bijirewa lagau suna kasuwa gida huɗu. Akwai wanda yake bijirewa lagau da zuciyarsa da gangar jikinsa, zuciyarsa ba ta marmarin abun kuma gangar jikinsa ba ta gurin. Akwai kuma wanda za ka samu gangar jikinsa tana gurin, wata larura ta kai shi, amma zuciyarsa tana ƙin abun. Kaga wannan shi ma ya kuɓuta, larura ta kai shi gurin amma zuciyarsa ba ta son abu. To kaga ya bijirewa abin da zuciyarsa, amma gangar jikinsa tana gurin, yana jin kiɗan ko yana jin abin da ake faɗa ɗin marar daɗi, amma ba yadda ya iya. Kana cikin mota, kana cikin bis, wasu suna ta faɗar wasu maganganu marasa daɗi, ba za ka iya tsalle ka faɗo ba, amma ba ka jin daɗin abin a zuciyarka. To kaga ka tsira. Na uku su ne waɗanda suke bijirewa abin da gangar jikinsu amma zuciyarsu tana son abu. Yana gida amma ana kiɗa yana jin daɗi daga gida, zuciyarsa tana kan abu. Yana gida amma abin yana burge shi, kamar dai a ce kawai dan ya ɗan tsufa ne ko ya ɗan girma, ya ɗan kama girma, amma fa abin yana masa daɗi. To kaga shi yana tare da abin da zuciyarsa amma baya tare da shi da gangar jikinsa. Wato wannan yana tare da masu aikatawa. To balantana wanda kuma da zuciyarsa da gangar jikinsa yana gurin, to kaga shi ma babu aula. To haka mutane suke game da allahu. To su wa'annan Allah ya bi su cewa idan suka ji allahu a'radu anhu, bijire masa suke yi da zukatansu da gangar jikinsu, bijirewa suke yi. Wa qalu, kuma su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan mu namu ne, ma'ana ayyukan da muke yi na bautar Allah sakamakon sa namu ne. Lana dinuna wa lakum dinukum, mu muna da addinin mu da muke yi, addinin mu namu ne kuma kuma naku naku ne. Salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Wannan salamun alaikum idan ana nufin lagau ɗin can da aka ambata a baya, ana nufin zagi da kafirai suke musu, ko zagi da mutanen banza suke musu, da cin mutuncin da mutanen banza suke musu. In sun gansu su riƙa zagin su, suna cin mutuncin su, suna aibata su, suna zargin su, suna yi musu kazafe-kazafe. Wannan ne ake nufi da lagau. To sai zamo salamun alaikum a nan ana nufin salamu mufaraka, sallama ta rabuwa. Ma'anansa annakum salimuna minna, ku kun kuɓuta daga gare mu, ma'ana ba za mu rama zagin da kuka yi mana ba, ba ma ramawa. Zagin da kuka yi mana da cin mutunci mu ba za mu maida muku martani ba. Salamun alaikum, ba za ku samu wani abu na cutarwa daga gare mu ba. Sai zama ma'anan salamun ba ana nufin sallama wadda muka sani ba, ana nufin ku kun kuɓuta daga gare mu, mu ba za mu zage ku ba, za mu ci mutuncin ku. Amma idan lagau ɗin can da aka ce wa idza sami'u lagwa, ana nufin dukkan wata mummunar magana ko kuma duk wani abu da babu alkhairi tare da shi, wannan ake nufi. Domin kalmar lagau tana ɗaukar ma'anar duk wani abu da babu alkhairi tare da shi, ko magana ko aiki. To idan wannan ake nufi sai zama salamun alaikum ana nufin salamu tahiyya, ana nufin sallama irin ta gaisuwa. Suna musu sallama ne irin ta gaisuwa, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Suna ta aikata abin da suke, wato ainihin an samu suna aikata wani abin da ba da wata fa'ida, ko suna faɗar maganganun da ba su da wata fa'ida. To.
To ba za su zauna tare da su ba, sai su ce musu salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, Allah ya kuɓutar da ku daga wannan sharrin da kuke aikatawa. A nan sai mu fahimci shar'antuwar yin sallama a lokacin da mutum zai bar guri. Idan za ka bar guri ya halatta ka yi sallama, kamar da in ka zo guri ya halatta ka yi mai ka yi sallama, ka zo ka ce assalamu alaikum. To haka in za ka bar gurin ya halatta ka yi mai ce assalamu alaikum. Da haka za su bar gurin da ake aikata abin da yake yasasshiya ne, kana tare da mutane ana zaman arziki, ana faɗar kalmomi masu kyau, jim kaɗan sai aka ɗauko hirar wani, aka fara caccakar wani, ko jim kaɗan sai aka ɗauko wata hirar da ba ta da fa'ida, wata gardandami da cece kuce. To Allah ya ce kada ka ci gaba da zama a gurin. Wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Ko da shaytan ya mantar da kai, to bayan ka tuna kar ka ci gaba da zama tare da mutane azzalumai masu zaluntar kawunansu, sai ka tashi ka bar gurin. To idan za ka bar gurin ya halatta ka ce me? Salamun alaikum. Ya halatta ka ce salamun alaikum lokacin da za ka rabu da mutane, kana iya musu sallama, babu laifi. Da haka suka ce musu salamun alaikum la nabtaghil jahilin, mu ba ma neman jahilai, ai la nuridu tariqal jahilin, ba ma nufin hanyar jahilai, ba ma bin hanyar jahilai, wala nuhibbuha, ba ma son hanyar jahilai, wala natlubuha, ba ma neman hanyar jahilai. Daka duk wanda yake kan abu na jahilci da wauta da sabon Allah, to ba ma tare da shi, ba ma kaunarsa. Sai zamo a nan akwai umarni da bijire wa lagau, kamar ana umarni ne duk da an zo da shi a sigar labari, amma kuma kamar ana ba mu umarni ne cewa mai koyi da halin wa'annan mutanen wajen ƙaurace wa lagau. Asalin lagau shine lagawul kalam, daga allaga ne, shine kukan tsuntsu da bai da wata fa'ida, asalinsa kenan lagwul kalam, yasasshiyar magana. Amma ana kiyasin yasasshen aiki a kansa, yasasshen aikin da bai da fa'ida. Yasasshen aikin da bai da fa'ida, misali kamar mutane su zauna su yi ta dara, ko suna lido, ko suna karta, ko wani abu irin wannan, bai da wata fa'ida, yasasshen aiki ne. To irin wannan duk in an gansu bijire musu ake, kawar da kai ake daga gare su, tashi ake a bar musu guri, ba a zama tare da su. Don haka akwai abin nan alkhairu zati, akwai kuma alkhairu aradi. Abin da bai da alkhairi iri biyu ne, alkhairin ma iri biyu ne. Akwai alkhairi na zatin abu, akwai kuma alkhairi da yake zama wato alkhairi ne aradi ba zati ba. Akwai maganar da faɗarta kawai alkhairi ne, kamar zikiri. Faɗar zikiri mene ne? Alkhairi ne. Kamar salatin manzan Allah, faɗarsa alkhairi ne. Karatun alkur'ani, faɗar karatun alkur'anin zatinsa asalinsa mene ne? Alkhairi ne. To kaga wannan wani abu ne da yake da khairi a zatin kan kansa. Sannan akwai abin da yake da alkhairi amma alkhairin ba na zatinsa ba ne, shi zai zama wani dalili ne na wani samuwar wani alkhairi. Kamar ka zo kana faɗar wata magana kawai don ka farantawa wani rai, ta iya ma kana ɗan haɗawa da ‘yan ƙarya-ƙarya, amma don ka faranta wa matar kare, don ka kwantar mata da hankali. Ai ya halatta mutum ya yi matarsa ƙarya don me? Don ya kwantar mata da hankali, ko don ya gamsar da ita hankalinta ya kwanta. To lokacin da kake zubo ƙaryan nan, ita ƙaryan ba ta da wani alkhairi a zatinta. Ina ta fahimta. Lokacin da kake zubo ta, ita akan kanta ba ta da wani alkhairi, amma za ta zama wasila zuwa ga me? Zuwa ga wani alkhairi. Shine matar za ta yi farin ciki, hankalinta ya kwanta, ka samu abin da kake so. To akwai maganar da ita zatin ta ba alkhairi ba ne, amma tana zama wasila zuwa ga wani abu na alkhairi. To ita ma wannan fadar ta ba a ce masa lagaw, amma duk maganar da ba wannan ba, ba wannan ba, ta zama lagaw. To haka shi ma aiki, duk aikin da yake a zatin sa ba alkhairi ba ne, kuma baya taimakawa wajen samuwar wani abu na alkhairi, to shi ma wannan ya zama lagaw. To bijirewa irin wannan dole ne ga mutumin da yake da imani. Allah ta'ala ya ce salamun alaikum la nabtaghil jahilin, aminci Allah ya tabbata gare ku, ba ma bin hanyar jahilai. Akwai dan sauran lokaci, ce innaka la tahdi, kun kara ko aya ɗaya ne. Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wannan ayar a nan mala ya kawo sababin saukarta. Yace an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abi Huraira yarda Allah ya kara tabbata gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ammihi, manzo Allah ya ce wa amminsa, amminsa ya sa lamba ya ce ammihi Abi Talib, ay li ammihi Abi Talib, ya ce wa amminsa mai suna Abi Talib. Abi Talib mahaifin Sayyidina Ali, dan uwan mahaifin manzon Allah ne, Abi Talib bin Abdul Muttalib. Ya abin ya ce masa indal mauti, lokacin da ya zo cikawa, ya ce qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ashhadu laka biha indallah, zan yi maka shaida da wannan kalmar a gurin Allah ka shiga aljanna. Fa'aba, dan uwan mahaifin nashi sai ya ki yarda ya faɗa. Hadisin yana da tsawo, Bukhari ya fitar da shi, cewa ya zo duba shi ne sai ya samu akwai wasu abokanansa guda biyu tare da shi, akwai Abu Jahal, akwai Abdullahi bin Abi Umayya. Idan ya ce la ilaha illallah, su sai su ce a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka guji addinin babanka, ma'ana ka bi addinin ɗanka, ka guji addinin kakanka. In annabi ya maimaita sai su maimaita. Ƙarshe abin da ya faɗa, huwa ala millati Abdul Muttalib, ya ce shi yana kan addinin Abdul Muttalib. Ya ƙi yarda ya faɗi kalmar shahada. Shi kuma manzo Allah yana ce masa kalimatan uhajja laka biha inda Allah, kalma ce da in ka faɗe ta zai yi maka hujja da ita a gaban Allah ka shiga aljanna. Amma bai faɗa ba. Ci fa anzalallahu innaka la tahdi man ahbabta, sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta al-aya zuwa ƙarshen aya. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisin. To shi wannan dan uwa na mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai suna Abu Talib, kamar yadda muka sani, ya ba wa manzon Allah kariya, shi ya reni manzon Allah bayan rasuwar kakansa. Lokacin tun yana ciki babansa ya rasu, yana ɗan shekara 8 mahaifiyarsa ta rasu, ya dawo hannun kakansa Abdulmuttalib, shi ma kuma ya rasu. Ƙarshe sai koma hannun ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib, shi ya rene shi har ya girma. To da ya rene shi, da manzo Allah ya zo da musulunci, Allah ya aiko shi a matsayin manzo, sai kasance yana ba shi kariya, yana taimaka masa, taimakawa irin ta hamiyya, irin na ɗan uwa, ka ba wa ɗan uwanka kariya, wanda suna da wannan al'adar Larabawa. Haka yake kare manzon Allah, yake taimaka masa, amma kuma bai musulunta ba, kamar yadda muka ji har ƙarshen rayuwarsa bai musulunta ba. Malamai suka ce a wajen rashin musuluntarsa akwai wata hikima, hikima kuma mai girma, saboda inda ya yi imani da manzon Allah to ba zai samu damar ba wa manzon Allah kariya ba, domin shi ma zai shiga daga cikin waɗanda ake yaƙa. Kun gane wannan? Inda ya musulunta to ba zai iya ba wa manzan Allah kariya ba, amma da yake bai musulunta ba to suna ganin ai yana tare da su, kuma suna ganin girmansa, suna girmama shi don yana kan addininsu. To shi yasa suka yi ta ɗaga wa manzan Allah kafa. A duk lokacin da wani abu ya taso za su je gurinsa su kai ƙara, abin nan ya ba shi haƙuri, abin nan ya ba su haƙuri su koma. Wata rana har ya kira manzan Allah ya ce masa, wai ba za ka haƙura da wannan abin da kake yi ba? Mutanen nan ba za su iya hallaka ka. Sai manzo Allah ya fara kuka, sai ya ji tsoron ko kar a zo ammin nasa ya fara janyewa daga tare da shi. Sai ce to, ya ce ya am, da za su ɗora rana a hannuna na dama, su ɗora wata a hannuna na hagu, ba zan daina kira zuwa ga abin da nake kira gare shi ba, sai dai in na mutu a kansa, ko dai mutane su yi imani ko kuma in mutu akan wannan addini. Da lokacin da shi Abu Talib din ya gane cewa manzo Allah ba zai daina abin da yake ba, kuma abin da yake ɗin nan gaskiya ne, ya ce to wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim, ko lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta urassada fi turabi dafina. Ce wallahi ba wanda ya isa ya taba ka sai an kwantar da ni a cikin makabarta. Kuma haka abin ya faru, ba wanda ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai fara fuskantar cutarwa ba sai da Abu Talib ya rasu. Shi yasa shekaran da Abu Talib ya rasu, kuma shekaran nan matansa ta rasu, Ake kiran shekaran amul hazni, shekaran bakin ciki, shekara ta bakin ciki. Lokacin ne Makka ta yi zafi, har ya tafi Ta'ifa don ya kira mutane zuwa ga musulunci, suka sa wawayensu suka yi ta jifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai hikima wajen rashin musuluntarsa, don wannan shine bayar da damar da har ya bawa iya bawa manzan Allah kariya. Shi yasa Allah ya umarni ko ya bawa manzan Allah izini ya cece shi da wani nau'i na ceto. Lokacin da Abbas ya tambaye shi, yake cewa amminka ya taimake ka, ya baka kariya, akwai wata gudunmuwar da zaka ba shi duk da ya mutu akan shirka? Yace akwai. Matsayinsa can kasan kasan wuta yake, amma saboda ni aka dawo da shi saman wuta, aka yi masa takalmi da kankashi guda biyu, kankasai guda biyu, garwashi guda biyu na wuta, garwashi guda biyu na wuta wanda su ne aka yi masa takalmi da su, amma kwakwalwarsa tana tafarfasa, kuma ji yake yi ba wanda ya kai shi shan azaba, alhali kuma cikin wuta shi ne ya fi kowa saukin azaba. Abu Talib cikin 'yan wuta shi ya fi kowa saukin azaba, amma shi a karan kansa jin yake ya fi kowa shan azaba.
Jin daɗi.
Saboda mai tsananin azabar wuta. To shine a nan Allah ta'ala ya ce innaka la tahdi man ahbabta, innaka ay ya rasulullah la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so, ay laysa zalika ilayka, wannan ba hannunka ba, a hannunka yake ba, laysa laka min al-amri shay, baka da wani, baka mallakar wani abu na al'amarin bayina, innama alaikal balagh, abin da yake kanka kawai shine isar da sako. Wannan hidayar da aka korewa manzo Allah ita ce hidaya ta tawfiki, amma manzo Allah yana da hidaya ta irshadi, dan Allah ya tabbatar masa ya ce innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Manzo Allah yana da shiriya ta dilala, shiryarwa ta dalala, hidayatul dalala, hidayatul irshad. Allah ya tabbatar masa da wannan, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Amma nan shiryar da aka kore masa cewa innaka la tahdi man ahbabta, shiriya ce ta gaman katar. Manzo Allah baya iya kimsa shiriya a cikin zuciyar wanda ya ga dama, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Soyayya da aka ambata a nan aka ce innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, irin soyayya da ba ta kore imani. Yana yi wa ɗan uwan mahaifinsa soyayya ta ɗabi'a. A ɗabi'ance ɗan adam yana jin yana son mai, yana son babansa, yana son ƴaƴansa, yana son ƴan uwansa. Babanka ko da kafiri ne zaka ji kana son sa. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, ba ta rushe imanin mutum. Amma soyayya da zaka yi wa mutum akan addini saboda addininsa, to ita ce soyayya da take rushe imani, ita ce wadda Allah ya korewa masu imani ita. Ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba za ka taɓa samun wanda ya imani da Allah da manzon Allah ba, imani na gaskiya, ka samu yana soyayya da wanda suka ki Allah da manzansa, ko da ko iyayensu ne ko ƴaƴansu ko ƴan uwansu ko danginsu. Nan ana magana soyayya ta me? Soyayya ta addini, soyayya ta addini. Amma soyayya ta ɗabi'a, don ka ji kana son babanka ko mamarka ko ɗanka, ko da kafiri ne, so na ɗabi'a, to wannan baya rushe imanin mutum. To irin wannan soyayyar ce manzon Allah yake wa ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib. To Allah ya ce baka shirye da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine yake shirye da wanda ya so. Ma'ana Allah shi yake shirye da wanda ya so shiryar da shi. Walakin Allah yahdi man yasha hidayatahu wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sani game da waɗanda suke shiryayyu, ay a'lamu biman yastahiqu al hidayah. Allah shine mafi sani game da wanda ya cancanci shiriya, mimman yastahiqu al ghawaya, daga wanda yake cancantar bata da hallaka. Wannan kamar lallashi ne zuwa ga zuciyar manzon Allah. Ana lallashin manzon Allah ne a lokacin da ya ce amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Lokacin da dan uwan baban nasa ya cika akan kafirci, sai ya rantsuwa ya ce wallahi, ya ce amma wallahi la astaghfiranna laka, zan yi ta nema maka gafara, ma lam unha anka, ma lam unha anka, matuƙar ba a hana ni nema maka gafara ba, ni kuma zan yi ta nema maka gafara. To sai aka hana masa ne nema masa gafara. Allah ta'ala ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ci baya kasancewa ga wani annabi da kuma waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara, ko da ko ma'abuta kusanci ne zuwa gare su, ko da ko dangin su ne. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, daga bayan ya riga ya bayyana a gare su cewa wa'annan dangin nasu 'yan wutar jahima ne, to baya halatta su nema musu gafara. Daga nan aka hana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nema masa gafara. To wannan shine abin da ayar take ba mu labari da kuma sauran abin da zai biyo baya in mun zo darasi na gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.